Annabi ya faɗa a hadisi, ya ce Allah ya tattala, ya tanada a cikin gidan aljanna abinda ido bai taɓa gani ba, abinda kunne bai taɓa jin labarinsa ba, abinda a tunani bai taɓa faɗowa a zuciyar ɗan adam ba. Duk da kake ji a ƙur'ani ana wa akwabun mawdu'a, ga cups a ajiye wadda za a yi shaye-shaye a gidan aljanna, an ce kofi ne kawai don ka gane abu ne da ake zuba ruwa a ciki, amma ba kofi ne irin kofin da tunaninka zai kai. Annabi ya ce akwai wata 'yar bulala haka, wata 'yar kamar dorina haka da ake ɗan makalewa a jikin bangon gidan aljanna, wadda ɗan aljanna zai ɗauka kawai yana irin ɗan wasa da itan nan ne. Annabi ya ce wannan bulalan inda za a kasa duniya da abun da ke cikin duniya ba zai sayi wannan bulalan ba. Ba fa gado ba. In ka ji ana maganan cewa matan aljanna, matan aljanna, kana ji ne kawai. Alhaji Aliyu, eh, hurun in. Eh. In ka ji an ce gado, in ka ji an ce to haka ɓangaren azaba, Allah ya tsare mu. Allah ya ce badalakum min Allah ma lam yakunu yahtasibun wa badalakum sayyi'atu ma kasabu, zai bayyana gare su sakamakon munanan ayyukan da suka aikata, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, zai sauka a kansu abinda suka kasance suna izgili da shi. To haka azaba take. Duk yadda ɗan wuta yake kawo ta a ransa, sai ya ga wutan, sai ya ga abun ya wuce yadda yake zato. Allah ya tsare mu daga wuta. Sai Allah ya ce,
فإذا مس الإنسان ضر دعانا.